Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Cikin tsananta addu'a da miƙa lamura ga Ubangijin talikai suka afka ɗakin wanda yake dinɗim da duhu, ba ka iya ganin ko tafin hannunka. Da sauri Abdallah ya riƙo Bintu, bakinsu ya kasa daina ambaton Allah. Sosai fa mutanen ke son tura motar su Samuel cikin rami, amma hakan ya gagara. Don dukkaninsu addu'a ne ɗauke a bakinsu. Idan ka cire Samuel da ba musulmi ba, shi kam a matuƙar ruɗe yake don baya son mutuwa ko kaɗan. Ji ya kawai bakinsa ya kama inna lillahi da su Safwan suke ta ambata. Cikin ɗan ɗaga sauti yake ƙara nanata ta a kan harshensa. Tun yana faɗa ba daidai ba har ya dawo yana faɗa daidai. Sai ya zamana duk addu'o'in da suka kama marasa tasiri, marasa tsauri, shi ma yana iya kamawa, kamar Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Cikin ƙudura ta Ubangiji da kiyaye bayinsa da suka tsaya a gare shi, suka nemi taimakonsa a maimakon mutanen su nemi nasarar jefa su Safwan, sai kawai birki ya ƙwace wa direban waccan motar. Kafin ƙiftawar ido sun afka dogon ramin da suke son jefa su Samuel. Ji kake bam, motar ta tashi da wuta. Wata irin doguwar ajiyar zuciya suka sauke tare da faɗin alhamdulillah. A fili sai shi ma Samuel ya kuma faɗa, sai lokacin suka samu nutsuwar tunawa da abin da Samuel ya yi. Shi kuma Samuel tuni ya tafi duniyar tunanin ƙarfin mulki irin na Ubangijin sammai da ƙasai. Ganin abin yake tamkar sihiri. Wato waɗannan addu'o'in da suka yi su ne suka tseratar da su daga hannun waɗannan mugayen. Su ma dai su Safwan ba su ce masa komai ba, amma suna fata da buri wannan abin da ya faru yanzun ya zama izina da kuma sanadin da Samuel zai gane gaskiya. Ita kuwa Abigail, saboda abin da suka shaƙa mata, ba ta san duk wannan abin ya faru ba. Wayyo ya Abdallah, duhu babu haske, ya za mu yi yanzu, ta ina za mu ga makunnin fitila? Bint, ki nutsu mana, ina ƙwarin gwiwar taki ya tafi? Ba ki ga Allah ya ba mu nasarar shigowa ɗakin ba? Kuma kina gani saboda Allah yana tare da mu ba mu samu wata matsala ba. Kuma kin san abin da yake faruwa da ke duk lokacin da kika zo wajen. Amma a wannan lokacin da ke nasarar tana gare mu, babu abin da ya faru kuma za mu fita lafiya insha Allah. Jikinsa ya shiga lalubawa, cikin ikon Allah kuwa sai ga shi ya zaro ƙaramar wayar Bintu. Cikin farin ciki ya ce alhamdulillah tare da kunna torch ɗin wayar. Kamar an mintsine shi haka ya farka. Cikin matuƙar tashin hankali da kiɗima ya lalubo wayarsa. Wajen kira ya shiga ya lalubo lambar da yake son kira. Inda ya saurara yake jiran a ɗauki wayar haka yake sauraron bugun zuciyarsa. Har wayar ta yi ta katse ba a ɗauka ba, kira ya sake yi. Nan ma dai abu ɗaya ne, no response. Zirga-zirga ya shiga yi cikin ɗakin yana ci gaba da kiran wayar. Can bayan wasu ‘yan mintuna sai aka ɗaga wayar ba tare da ya saurara ya ji mai magana ba. Ya hau surfa ruwan ashar da masifa. Don wulaƙanci kuna ji ina kiran ku amma kun yi biris da ni. Shin kun ɗauko Abigail ɗin kun kashe ta? Yallaɓai, ba masu wayar ba ne. Yanzun aka tsinci wayar a bakin ramin hanyar da ta tsaga ta shigo Abuja da Kano. An samu masu motar da motar sun faɗa ramin nan sun ƙone gaba ɗayansu. Babu wanda ya tsira. Cikin rawar baki ya ce motar ɗaya ce ko biyu? Mai maganar ya ce a'a, motar ɗaya ce. Kashe wayar ya yi tare da wulla ta gefe ya shiga yarfa hannunsa. Shi kenan yanzu Abigail ta yi nasarar kuɓuta daga gare ni yanzu. Wannan shegen yaron sai ya samu nasarar ganin bayana. Tabbas na kaɗe idan har ya samu kan Abigail. Yanzu me ya kamata na yi kenan? Ya tambayi kansa cikin sauri ya ce ya kamata na ga shugaba domin ya samo min mafita. Na rasa yadda zan yi da Abigail, ita ba musulma ba amma sai taurin rai. Ko me yasa na kasa kashe ta ta hanyar tsafi? Ya kuma tambayar kansa kamar wani zararre. Wani abu na ga ya yi tare da faɗin wasu ɗalasimai irin na waɗanda suka riga suka ɓata suka bar turbar gaskiya.
Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shugaba Azuku ya bayyana a gabansa. Durƙusawa ya cikin magiya da tashin hankali ya ce, shugaba, ka taimaka min, duk wata dabara ta fara ƙwace min. Shegun mutanen nan sun tsira daga tarkon da na ɗana musu. Yanzu kuma na rasa mafita. Ka taimaka min na sace Abigail daga hannun yaron nan. Shugaba Azuku ya ce, Nano, ka sauka daga kan hanya ne, shi ya sa al'amura suke ta zuwar maka a haka. Amma bari na gwada na gani. Wani siddabaru ya yi sai ga su Safwan a cikin mota suna gab da shigowa cikin gari. Hannunsa ya miƙa don ɗauko Abigail daga cikin motar, amma kafin ƙiftawar ido ya dawo da hannun da wani irin sauri yana yarfe shi, ga dukkanin alamu wani abu ne ya samu hannun. Cikin zafin da yake ji a jikin hannun ya ce, Nano, akwai matsala fa, don kuwa ba zan iya taɓa Abigail ba. Kana ganin yadda suke ta addu'a, ga kuma karatu da suka saka. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai mu canza wata hanyar. Nano ya ce, to tun da haka ne shugaba, mu rufe mata baki mana. Ka ga idan sun je babu bakin da za ta iya faɗar komai a kaina. Shugaba Ezeku ya ce, bari mu gwada wannan. Sai da ya yi siddabarunsa na tsawon minti 1 kana ya dubi Nano da ya zuba masa ido. Ya ce, mun yi nasarar wannan, amma dai ka san duk sihirin da ka yi yana zaune ne ƙarƙashin ikon wannan ɗaki, don haka ka daɗa kiyayewa. Ɓat ya ɓace ba tare da Allah ya ba shi ikon gano matsalar da Nano yake ciki ba. Ta shiga ɗakin nan da su Abdallah suka yi. Sai a lokacin hankalin Nano ya kwanta, ya san kafin su Abdallah su ankara zai kashe Abigail, shi kenan. Bakinsa alaikum. Zuba masa ido Sara ta yi cikin tausayin mijin nata, kana ta ɗan numfasa ta ce, don Allah yaya Habibu, ka tashi daga kan sallayar nan, ka zo mu kwanta haka. Tun ɗazun fa kake abu ɗaya, ai rai ma yana buƙatar hutu, ga kofi ɗin na kawo maka. Ka zo ka ɗan sha ko za ka samu nutsuwa. Wani irin kallo ya mata kana ya ce, Sara, me kike faɗa haka ne? Dama ana gajiya da ibada? To idan ma ana gajiya, ni dai ba zan gaji da roƙon Allah da kai masa kukana ba. Kuma kike batun nutsuwa. Ai tun da na ɗora goshina a ƙasan gurin nan, na miƙa lamurana gurin Ubangijin Allah, to nutsuwa ta gama gamsuwa a gare ni. Don haka kar ki kuma hana ni yin ibadata tunda ke ba za ki yi ba. Ya faɗa cikin nuna ɓacin ransa da abin da ta yi ɗin. Cikin kwantar da murya ta ce, ka yi haƙuri, ba manufata kenan ba. Ya za a yi na hana ka ganawa da Ubangiji, amma ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba. Ɗan murmushi ya tare da cewa, yauwa, ko ke fa? Kawai ki taya ni da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolinmu. Ta ce, insha Allah yaya Habib. Daga nan suka koma suka kwanta, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Wani irin rawa jikin Bintu ya shiga yi cikin kiɗima da tashin hankali ta ce, Oga, ya Abdallah, kana ganin abin da nake gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Abdallah ya shiga furtawa cikin nasa tashin hankalin. Ɗaki ne wanda aka tara kayan tsafi da na siddabaru kala-kala. Komai ka gani da ɗigon ja a jikinsa, sassan jikin mutane kuwa ya fi 50. Wasu an tsaface su a haka, wasu kuma sun mutu sai gangar jikin ce ke aiki. Idanuwan Bintu ne suka shiga ƙoƙarin rufewa saboda tsabar tashin hankali. Da sauri Abdallah ya tsorata yana goge mata fuska tare da cewa, Bintu, tashi kar ki suma, da akwai matsala. Zaman ba zai yiwu a gurin nan ba, ki faɗi abin da ya kamata mu yi yanzu. Kamar yadda ya watsa mata ruwa haka ta yi saurin buɗe idanunta. Saboda tunawa ta yi da wata ƙofa a cikin ɗakin wadda aka ba ta tabbacin sai ta buɗe ta, sai dai duk iya hangenta ba ta ga wata ƙofa ba. Cikin tashin hankali ta ce, ya Abdallah, mu duba, akwai wata ƙofa da matar ta ce mu duba, kuma ni ban ganta ba a nan. Cikin sauri ya ja hannunta tare da cewa, mu duba sosai. Ta ce, sake ni na duba wani ɓangaren, kai ma ka duba wani wajen. Bint, mu duba tare kawai, ba zan yarda ki keɓe ke kaɗai a cikin wannan lokacin ba. Da sauri suka shiga tutture ƙwarangwal ɗin da suka shiga ɗakin. Da suka yi wa ɗakin ƙawanya tare da cire duk wani abu da suka ci karo da shi a jikin bangon ɗakin. Ɓarna suke yi fa ba ta wasa ba, gaba ɗaya sun hargitsa ɗakin. Ba ka jin sautin komai sai na ƙarar zubewar abubuwa da fashewarsu. Kafin wani ɗan lokaci ɗakin ya turnuƙe da wani irin hayaƙi mai shiga tsakiyar kai, har da wani yaji mai ƙarni da saka amai. Cikin fitar da numfashi da ƙyar Abdallah ya ce, Bint, zo mu fita kar ɗakin ya ƙone da mu, ko ki samu matsala da wannan hayaƙin.
Ita ma numfashin take fitarwa da ƙyar tare da cewa ba zan bar ɗakin nan ba sai na ɗauko abin da aka ɓoye a ciki. Me aka ɓoye a ciki bayan kina ganin abubuwan da suke ciki? Ya Abdallah, ba za ka gane ba, kawai ka rabu da ni. Sai na ɗauko shi ko da ba zan same shi a raye ba. Waye ne haka? Bata ba shi amsa ba saboda ganin wani waje daga can kusurwar ɗakin an yi shaidar zanen ƙofa amma babu ƙofar. Wurin ta tunkara gadan-gadan tare da saka hannunta, a tunaninta bango ne. Saboda babu wata alama da za ta nuna maka ba bango ne gaba ɗaya ba, ashe ƙofa ce aka yi mata kalar fentin. Sannan kuma a shafe take babu tudu, kamar yadda bangon yake haka take. Sak! Sai wannan shatin da Bintun ta gani, cikin sauri suka kalli juna da Abdallah. Kana kuma a tare suka yi bismillah suka tura ƙofar, sai ga ƙofa ta buɗe. Kamar an tsunkule shi haka ya tashi a firgice, zobensa da yake ta faman wuta ya kalla, abin ba ƙaramin ɗaure masa kai ya ba saboda tun da yake da zoben bai taɓa nuna masa wannan alamar ba. Da sauri ya tashi tsaye saboda tunawar da ya yi duk sanda zoben ya yi wuta shi ke nuna masa cewa da akwai matsala. Siddabarinsa ya yi don ya ɓulla cikin ɗakin ba tare da ya yi tafiya ba kamar yadda ya saba a duk sanda ya so. Sai dai ga mamakinsa abin ya ƙi yiwuwa. Hakan ne ya kuma tabbatar masa cewa da akwai babbar matsala. Cikin sauri ya fita daga ɗakin nasa ya wuce falonsa, ya fita duk cikin tashin hankali da fargaba, duk takun da zai yi bugun zuciyarsa ƙaruwa yake. Ihu Bintu ta saka tare da ƙanƙame Abdallah cikin wata irin kiɗima da rawar jiki. Riƙe ta yi a jikinsa tare da zubawa daskararren mutumin ido, lulluɓe yake cikin wani abu kamar yana. Babu abin da ke motsi a jikinsa sai ƙirjinsa da ke nuna alamun bugun zuciya a ƙirjin. Abdallah shi ma babu abin da yake yi sai bugu, don har yanzu bai fuskanci waye a cikin wannan dabaibayin ba. Amma dai ya tabbata ganin mutumin ya tsinkar mai da zuciya. Bintu ce ta yi saurin dawowa cikin hankalinta lokacin da kunnuwanta suka fara jiyo mata alamun taku ta can wajen ɗakin. Ta can wajen ɗakin saboda tagar da ke can wajen ɗakin kusa da ita wanda take a garƙame. Jijjiga Abdallah ta shiga yi cikin tashin hankali ta ce, wayyo ya Abdallah, lokaci ya yi mana. Lokaci ya yi mana. Yana nan tahowa, mu ɗauke shi mu gudu. Ya ce, Bint, sai dai mu mu nemi gurin tsira tunda kin ga ba shi kaɗai ba ne, kuma idan mun ɗauke shi ba mu san inda za mu kai shi ba. Cikin tashin hankali da kukan da ya kuɓuce mata ta ce, ya wai ya Abdallah, saboda shi na zo, ya Abdallah, saboda shi na zo. Na zo saboda na fita da shi, na zo idan ban fita da shi daga gurin nan ba to babu amfanin da zuwa ɗakin nan ya yi mana. Shi dai har yanzu Abdallah bai fahimci abin da Bintu take nufi ba, amma dai zai yi ƙoƙarin yin abin da take so. Kallon ƙofar ta yi cikin wani irin tashin hankali da ketowar wata zazzafar zufa ta ce, mu san abin yi ya Abdallah, da akwai matsala idan wannan mutumin ya gan mu fa. Tun daga bakin ƙofa ya san cewa yau akwai babban tashin hankali. Cikin matsanancin tsoron da ya fara fin ƙarfin zuciyarshi da gangar jikinsa, ya faɗa cikin ɗakin. Wayyo ni kam Fatima. Sai da na gwammace ban zo wannan tsurkun ba. Tashin hankalin da na gani ya wuce abin misali. Samu na yi na kuma raƙufewa a cikin ƙofar ɗakin da su Bintu suke ciki kamar wata ƙadangaruwa. Zuciyata kuwa ta fi tasu bugawa don ni dai ban ga fitowarsu daga ɗakin ba. Wata irin gigitacciyar ƙara ce ta dawo da ni hankalina. Meye haka? Waye ya min wannan ɓarnar? Wani irin ƙara yake wadda take nuni da mugun tashin hankalin da yake ciki. Hargitsa gurin yake. Hargitsa gurin yake yana wani irin juyi a ɗakin. Waye yake son ganin ƙarshena? Ba ku isa ba. Ko su waye kun yi kaɗan ku sabauta min burina na shekaru sama da 30. Dole sai na cika burina.
Ɗakin ya nufa gadan-gadan don son tabbatar da ko ɗiyarsa tana nan. Numfashin Bintu kaɗan ne bai zuƙe gaba ɗaya ba, don dai Allah ya yi ta da sauran shan ruwa. Da sauran shan ruwanta a gaba, amma mugun tsoro da firgicin da ta shiga tsaf zai iya sawa ta haɗiyi zuciya. Shi kuma kansa Abdallah ya shiga cikin firgici, amma fa shi ba don Bintu ba. Tabbas sai ya ga fuskar. Da ba don Bintu ba sai ya ga fuskar wannan baƙin azzalumin. Cikin rawar baki da jiki Bintu ta ce, "Ga shi nan zai shigo." Ta faɗa tana wani irin jan numfashi kamar ta shiɗe, kamar daga sama ta ji muryar matar da take zuwar mata a mafarki. Wanda a yanzun ta gane ba aljana ce kuma ba ta tabbatar da cewa aljana ce kuma ba mafarki take ba. Gani kawai take kamar a mafarkin tana mata magana. Da kakkausar murya ta ce, "Bintu, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu nasara na gare." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.